Rahamar Allah ke. To duk wani abu da zai iya zama kaiwa ga shirka ko kafirci ko sabon Allah, tun kafin a haifi yaro sai ya ƙoƙari a tsaftace gida daga gare su. Sannan na biyu, kiyaye wajibai. Duk abin da yake wajibi ne, musamman sallah. Musamman sallah, mun faɗi hikima kaɗan daga ciki cewa tana hani da alfasha da munanan abu ayyuka, miyagun ayyuka. To daga cikin kiyaye sallah akwai kiyaye sallan farillai da kuma salloli na nafilfili. Tun kafin a haifi yaro ya taso, mahaifiyarsa ma ta ɗauki juna biyunsa tana yawan yi ma Allah sujada da shi a ciki. Wannan ɗa ba zai taɓe ba, ba zai zama daidai da yaron da ba a yawan sallah a kan lokaci, ba a nafila da shi a ciki, ana sauraron kiɗe-kiɗe, ido na kallon haram, kunni na sauraron haram, harshe yana cin haram. Na farko, ko da a gidansu ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah yana da rahaman da zai biya masa buƙatarsa. Ballantana ya tashi ya zo ɗakin Allah, wuri mafi daraja a doron ƙasa, kuma yana kiran wanda shine mai rahama. Kaga kenan duk dalilan da zai sa karɓa masa, ta ina za a karɓi addu'an wannan? Sabai suka yi mamaki, saboda yanda yake a takure, a wahale, ga alaman talauci da wahala. Su abin da suke fahimta shine faɗin Allah, amman yujibul mutarra idza da'ahu. In mutum ya shiga tsanani a rayuwa, to alama ce ta sauƙi za ta shigo, alama ne na Allah zai buɗa masa arziki ya shigo da kwanciyar hankali. To amma sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ina Allah zai karɓi addu'an shi? Sai suka shiru suna jiran amsa, dalili. Sai ya ce mat'amuhu haramun, abincinsa, hanyar cin abincin shi haram, ta haram yake ci yake sha. Sannan daga cikin muhalli sha sai ce wa ghudhiya bil haram. Kun ji dalilin kawo hadisin shine wa ghudhiya, an ciyar da shi bil haram, da haram. Ba laifinsa ba ne ba, an ciyar da shi ne, ba shi ya ci ba, ba shi aka yi, iyayen ne suka ci, suka kawo haram kamiya miya suka ba shi ya ci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jan kunni, ya tsoratar. Duk da ya faɗa haka ya ce to ta ina Allah zai amsa? Ma'ana wahalan banza yake, addu'a shi ma Allah ba zai karɓa ba. To tsare haram ya shigo cikin gida matsala ne, yana rusa tarbiyya, yana hana albarka a cikin gida, albarkan nan ta shi mai gidan ko na abin da za a haifa a gidan. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu sani, saboda galibi yanzu da an shiga matsatsi sai a zama yaki halal yaki haram, wanda kuma wani sai ya ce maka ma yanzu ai in babu haram ya za a rayu? Wasu na da wannan ƙarfin halin na cewa to ya za a yi rayuwa ta yiwu a yanda ku malaman nan kuke ta faɗa? Mu mun san rayuwan zai yiwu, kuma idan kai kana cin haram ba kowa ne ke ci ba. Akwai wanda ya shiga wahalan da ta fita ka kuma bai ci haram ɗin ba. Sai kuma mu tambaye ka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka rayuwa da riga guda ɗaya a rayuwarsu har suka koma ga Allah, me ya rage na darajarsu? Kuma dai ba a ce sun mutu ba, sai ma cewa Allah ya yarda da su. To saboda haka wannan ƴan uwa yana ciki. Sannan daga cikin abin da ya shafi tarbiyya na gida akwai koyar da karatun Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to shi yasa ya riga ya san a ɗabi'ance, ya san da cewa kai ɗin nan bango ne a rayuwarsa. To babu kaman ya ga cewan kai ka koyar da shi. Wannan abu yana da tasiri, ina tabbatar muku. Yanzu da nake magana nan, wallahi ina tuna wasu surori.
Wato shi wannan matakin da muke ciki na rayuwa yana cikin mafi mahimmancin lokuta a cikin rayuwarmu. Shi yasa idan muka kalli ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga sun ja hankali sosai akan wannan matakin namu, mataki na rayuwa shine mataki na samartaka, wanda su ne lokacin gini, su ne lokacin tsari, su ne lokacin da mutum zai shuka abin da zai girbe shi a ranar gobe alkiyama ko kuma a ƙarshen rayuwarsa. Idan mun kalli hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, za mu ga yayi magana akan waɗannan lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iktanim khamsan qabla khamsin", ka ribaci abu biyar kafin abubuwa guda biyar. Daga cikinsu shine a ribaci samartaka kafin tsufa ya zo. Shi na Annabi ya ce: "Shababika qabla haramik", ka ribaci samartaka kafin tsufa ya zo maka. Me yasa aka ce a ribaci wannan lokaci? Saboda shine lokacin da matashi yake zamani na ƙarfi, shine lokacin da matashi yake cikin zamani na ƙarfin sha'awa. Kamar yadda Annabi sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, yake cewa Allah yana mamakin saurayin da yake cikin samartaka amma kuma laysat lahu sabwa. Me laysat lahu sabwa? Shine ba karkatacce ba. Duk wani abu da ake yi na rashin ji ana yin sa ne a lokacin samartaka. Ta ba yayin da saurayi ya zamanto yana wannan hali na samartaka, ya taso da nutsuwa da tsoron Allah da bautawa Allah da gaskiya da amana da girmama iyaye, shine Allah ya ce to shi kansa Allah yana mamakin saurayi da yake da wannan ɗabi'u. To idan saurayi ya yi ƙoƙari wajen ya gina rayuwarsa tun yana samartaka, to shine kulawar da Allah subhanahu wataala shi kuma zai saka masa a ranar gobe alkiyama, kamar yadda yake hadisi na Muslim da hadisi na Bukhari, hadisi na sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, mutane bakwai da Allah zai sanya su cikin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan. Daga cikin su sai aka ce wa shabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da matashin da zuciyarsa take ɗamfare da masallaci. Da dama daga cikin matasa zaka ga ba su da kulawa da masallaci. In ka ga mutum ya lazimci masallaci, to tsufa ya zo masa ne. Ko yaro ƙarami da yake sha'awa babansa ya kama hannunsa ya taho da shi, amma matashi ba shi da wannan. To sai Allah ya ce to duk matashin da ya zamanto zuciyarsa tana ɗamfare rataye da masallaci, to ranar alkiyama baya cikin masu shan rana, baya cikin masu shan wahala, yana cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala zai sanya su a cikin inuwa al'arshinsa. So don na gwada mana mahimmancin tsayuwa akan bauta Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin samartaka. Manzo Allah sallama ya yi amfani da matasa, ya koyar da su, ya faɗakar da su, ya ja su a jika, har ta kai ga waɗannan matasan su ne wanda suka zamanto ƙashin bayan ci gaban wannan al'umma tamu. Ƙashin bayan ci gaban wannan al'umma tamu. Misali yanzu, duk wani fanni da ka sani, da duk wani ɓangare da ka sani, matasa su ne suka tsaya suka ba da gudunmawa a kansa. Misali yanzu Alƙur'ani mai girma, wane ne ya tattara Alƙur'ani? Tambaya ce zuwa ga 'yan uwana samari. Wane ne ya tattara Alƙur'ani? Tambaya nake yi. Haka kai tsoho ne ka faɗa kuma. Ni na magana da 'yan uwana matasa ne. Zaid ibn Thabit a zamanin Sayyidina Abubakar, mazala da yawa fati ba a rubuta Qur'ani waje guda ba. To sai zaman to yaƙi da aka dinga yi, an kashewa da ta Alƙur'ani. Sai na Umar zai sami sai na Abubakar ya ce, kaga yaƙin nan da aka yi Armenia, yaƙi na Armenia da aka yi, an kashe ma da ta Alƙur'ani. Ya kamata a tattara Qur'ani a rubuta shi waje guda. Da sai na Abubakar ya ji wannan, ya ce to ba matsala. Wa suka tafi? Sai suka tafi wajen wani matashi mai suna Zaid ibn Thabit. Sai na Abubakar da ya tashi, abin da ya ce da shi, ya ce innaka shabun aqil, matashi ne kai mai hankali, saurayi ne mai hankali. Yace kana cikin masu rubuta manzo Allah wahayi.
Da haka ina umartar ka ka je ka tattara Qur'ani, a rubuta shi a kashi, a rubuta shi a takarda, a rubuta shi a ganyen bishiya, a rubuta shi a fatu, duk ka tattara shi ka haɗa shi ne waje guda. Wanda wani aiki matashi ne ɓangaren me? Alƙur'ani. In ka ɗauko ɓangaren haddace ƙur'anin kansa, matasa ne. Manzala da ya lissafa mutum huɗu, ya ce akwai ƙur'ani a wajen su, dukkaninsu matasa ne. Abdullahi dan Mas'ud matashi ne, lokacin da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matashi, shine dalilin ma musuluntarsa, yana kiwo. Yace da manzo Allah, ka koyar da ni. Manzo Allah ya ce innaka gulamun muallam, matashi ne kai, matashi ne shi Abdullahi dan Mas'ud. Salim Maula Abi Huzaifa, annabi ya ce ku koyi Qur'ani daga wajensa, matashi ne. Ubayyu dan Ka'ab da aka ce akwai Qur'ani a wajensa, matashi ne. Mu'adh bin Jabal shi ma da aka ce akwai Qur'ani a wajensa, shi ma matashi ne. To wannan ɓangaren me? Ɓangaren Qur'ani. Ka da ɓangaren hadisi, nan ma zaka ga matasa ne, kamar yadda mai alfiya yake faɗa kan dangane da waɗanda suke masu yawan hadisi, ya ce wal muqsiruna fi riwayat al-athar Abu Hurairata yalihi bin Umar wa Anas wal Habru kal Khudri, ya ce wa Jabir wa zawjatun Nabi. Wannan dukkanin su matasa ne. In ka ɗauko Anas dan Malik da Annabi ya hijira shekara sa 10. In ka ɗauko Abdullahi Ibn Umar, matashi ne. A yaƙin da aka je yaƙin Uhud yana matashi, za a je aka ce ba zai je ba saboda bai kai shekara 15 ba. In ka ɗauko Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, sai bayan Annabi ya yi hijira ya daɗe a Madina ma sannan ya aure. In ka ɗauko Nana Aisha, matashiya ce, har Annabi ya wafaci bata wuce shekara 20 ɗin ba. Duk waɗannan idan ka tattaro su matasa ne, su Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd Malik bin Sinan. To da haka kenan matasa suna da gudunmawa, su ne kashin baya na ci gaban al'umma. Dukkan al'ummar da matasanta suka yi wasa, suka ƙi yin aiki tukuru, to na al'umma ta riga da ta lalace. Da haka kenan shi yasa aka ga yanzu mafi yawan maƙiyanmu, maƙiya musulunci, maƙiya ci gabanmu, maƙiya al'ummarmu, abubuwan da suke shine ya za a yi su gurɓata tunanin matasa, ya zamanto kawai malazzat, ababen daɗi da sha'awa-sha'awe su ne da wasanni, su ne abubuwan da ake so a buɗi matasa da su. Sai ga matashi in ya tashi ba shi da wani tunani sai dai za a iya ɗauko waya idan da na shiga wannan hankallar i waccan abubuwa na kiripto da dama, ana samun kuɗi. Da matashi ba zai tashi me ya aiki ba. So duk wannan wajibi mu sani cewa ku matasa ku ne ƙashin bayan ci gaban wannan al'umma tamu. Idan kuka tsaya kuka yi aiki tukuru, to babu shakka al'umma za ta samu tsira. In kuma aka yi wasa, to al'umma ta lalace. Allah subhanahu ta'ala ya shirya da mu baki ɗaya, da riko da hannayenmu, ya dawo da mu da matasa baki ɗaya cikin abin da yake so to kuma yadda da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yi haƙuri, ga manya sun shigo, na tsawaita, a yi haƙuri. To jazakumullahu khairan.
Da duba daban-daban wanda suka shafi gida, tun daga neman izini da yadda ake shiga ɗaki a gida ɗin kansa, sawa'un gidanka ne ko ba gidanka ba ne. Duk wannan yana bayuwa ne zuwa ga a samar da wata al'umma mai nagarta wanda ake fatan ta zama abin alfaharin addini da al'umman da ake cikinta. So kuma irin wannan yanayi da muke rayuwa, lallai an samu durƙushewa ko rushewa na wasu gidaje ɗin gaba ɗaya, waɗanda za ka ga cewan an samu matsaloli wanda galibi sukan fara ne daga abin da ya shafi zamantakewa na aure. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a shiga gidan, sai tun kafin ka haifi ɗa, wace ce uwar ɗan da za ka haifa? Su ma mata, tun kafin ki haifi ɗiya ya zaɓa miki wane ne uban ƴaƴanki. Allah sallallahu alaihi a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa dangane da mu maza, yake cewa tunkihul mar'atu li arba'in. Duk namijin da ka gani duniya yana auren mace ce dan abu huɗu ko ɗayan abubuwa guda huɗu. Sai ya kawo su. Na farko ya ce limaliha, wani yana auren mace ne saboda dukiya, ko dan ita tana da dukiyan a karan kanta, yana kwaɗayin ya amfana da dukiyar da take da shi, ko kuma a'a, ya ga dangin gidan da ta fito gida ne da akwai dukiya wanda yana ganin idan ya aure ta shi ma zai fara ganin gaban shi, wasu wahalhalu ba zai ɗauke su ba. Wannan kuma yaudaran kai ne, saboda asalin abin da Allah ta'ala ya nuna Game da aure shine kai ƙoƙari ya zama kai kana da kafaɗan ɗaukan ɗawainiya, saboda namiji yana yin izza ne, yana samun buwaya ne, yana samun ɗaukaka ne idan aka gan shi yana ɗaukan nauyi na iyalansa, ba wai wani ke ɗauka masa ba. Wanda ya samo asali tun daga Annabi Adam alaihi salam da Ummuna Hawwa, lokacin da Allah ta'ala shigar da su aljanna, yake ce da Annabi Adam alaihi salam: "Fala yukhrijannakuma min aljanna, ga wata bishiya nan karkuci da kai da iyalinka, kuma ga shedan nan, kar ku kuskura shedan ya fitar da ku daga aljanna. Ka dai ga abinci na zuwa muku ba wahala, aljanna komai akwai." Sai ya ce mishi fatashqa, shine da muhalli shahid din. Fatashqa, idan ka bari ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, kai Annabi Adam kai zaka wahala, dan ɗawainiyarta zai dawo kanka, kai zaka nemo a ci, in ba ta da lafiya kai zaka yi hidima, in ta haihu kai zaka nemo ragon suna, in kaza. Sai Allah bai ce fatashqaya, da kai da ita za ku wahala ba, sai ce kai zaka wahala. So ne nuna ashe asali namiji shi ke ɗaukan kwaramniya ba mace ba. Ina fata mun fahimci wannan. Duk da cewa idan an samu dukiyan ta hanyar auren ba laifi ba ne, amma dai asali kar ya zamto cewa wannan shine manufanka. Me yasa na ce ba laifi ba ne? Saboda auren Ummuna Khadija radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija bayan imaninta ga Allah da kyautatawarta da sauransu, shine batun dukiyanta da zai amfani da awar musuluncin. Dukiyanta da ya san cewa za ta ba addini gudunmuwa, shakka babu. Kuma bayan auren hakan ya tabbata, saboda har bayan rasuwanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata daga cikin iyalansa tana cewa Allah ya canza maka da wanda tafi Khadija. Yace wallahi Allah bai bani wanda tafi Khadija ba har yau. Daga cikin dalilai ya ce ta so ni a lokacin da jama'a suka ƙi ni, sannan kuma ya ce ta bani a lokacin da jama'a suka hana ni. To shine muhalli shahid din. So amma abin da nake so in gina a zaman namu akai hadisai ne guda biyu. Shine gaba na farko, abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana auren mace saboda dukiyarta. Wannan shine abu na farko. Sai na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jamaliha. Wani kuma shi kyau yake nema, ba ta sallah ba damuwan shi ba ne, tana zage shi ta zagi mahaifiyar shi bai damu ba, tana ɗibo mai fitina da rikici a unguwa ana ta zagin shi ba damuwansa ba ne, ‘ya'yan da za ta haifa ba ta fatan su zama irin shi, shi ma bai damu. Ka san kana so ka gane matarka, to ka kalli inda ɗiyarka za ta zama irinta, alfahari za ka yi ko baƙin ciki za ka yi? Idan ka ga matar da za ka aura kana fatan ta haifi ɗiya irinta a nagarta, to wannan ita ce matarka. Amma idan ka ga kash, kai dai za ka so a ce ‘yarka ba haka take ba, to bata ma yaudaran kai ne ma ka auri wannan mata. Ina fata mun fahimci wannan. To kyau yana daga cikin abin da galibin mazaje suke bi wurin aure, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma a wannan kyau din ba lalle ne yana tare da nagarta ba, zai kuma iya yana tare da nagarta din, dan duka ana samu. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu na uku, ya ce wali hasabiha. Wani kuma dangi yake kallo, yana ganin idan ya auri yar alhaji ne ko shugabawa ne, ai shi ba zai taɓu a garin Tawa ba, ko ba haka ba ne? Ko wuri ya zo sai an gyara wuri kafin ya zauna, saboda an san yar wace gida yake aure, ko wane ne shi zuwa ga wane, matsayin shi a wurin wane. Wani shi haka yake dubawa. Kawai abin da yake so, in an tashi hira a cikin abokai a ce shi fa ya auri yar gidan alhaji wane, ko gidan shugabawa ne, ko gidan malam wane, ko gidan kazawa ne, wani dai wanda yake fitacce ne. To wani shi abin da yake dubawa kenan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo waɗannan guda ukun dukkansu a babin ba mu labarin dalilin da ke sa muke aure, kuma idan ka kalla za ka ga 100% haka ne. To sai ya faɗi na ƙarshen wanda shine mafi tsada, sai ya ce walidiniha. Wani kuma yana auren mace ce domin mene? Addininta, domin addininta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan sai ce fadfar bi dhati din taribat yadak. Kalma ce wanda Laraba suke amfani da ita na cewa idan ka aikata abu kaza ka ci nasara. Bi ma'ana kai gaggawan auren mace mai addini, hannuwanka za su ribata. Me ma'anan hannuwanka za su ribata? Saboda siffofin da mace mai addini take da shi zai baka kwanciyar hankali. Daga cikin manufofin aure akwai natsuwa. Idan mace tana da addini ba za ta tayar maka da hankali ba. Allah subhanahu wataala yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. A gaba sai ce mene? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la'atin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyin Allah manya a doron ƙasa shine ya halitta muku matanku na aure daga gare ku, yana nufin ummuna Hawwa daga Annabi Adam alaihi salam. Allah ta'ala ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa gare ta. Ashe auren da babu natsuwa ba auren alfahari ba ne, ba auren jin daɗi ba ne. Sannan kuma ya faɗi wata gaba ta gaba wanda ya kamata mu riƙe ta, ya ce waja'ala bainakum mene? Mawaddatan. Allah ta'ala ya sa ƙauna da jin tausayi a tsakanin, saboda kalmar mawadda daga cikin sunan Allah ne na alwadud. Allah ya ɗauko wannan sunan ya yi amfani da shi a nan. Mawadda ita ce soyayya wanda akwai tausayi a ciki. Soyayyar mace da zaka zo ka ce to sallah yayi, ina ganin barin ƙoƙari in miki kaya ko da guda uku ne, sai ta ce a'a, ina da sauran wasu zan iya sa, kawai ka yi guda ɗaya ka sa sauran kuɗinka a kasuwa. Kaga wannan mawadda ce. Ga wancan ma mijinta yayi mata, ga wancan ma na ga an mata guda 17, wancan ni kuma na kare da guda biyu, wani da wasu dai sun rako wasu matan ne. Mace za ta iya gaya maka wannan, ko annabi ne kai ba zai dame ta ta faɗa ma wannan bakar maganan, sai dai wanda Allah ya tsare ya kiyaye. An fahimci wannan? To amma ja'ala bainakum mawadda, zaka gane ta hanyar ƙauna wanda akwai tausayi a ciki. Allah ta'ala bai ce mahabbatan ba, saboda ita dai muka ba amfani ta a ce habibi, masoyi na, wane ne, a ta abin nan. To amma ita mahabba ba lallai ne da tausayi a cikin ta ba. Zai yi wa mutum na sa ba ma da ta baka da ka ba ta haushi sai ta ce ba ta son ka, yanzu wani take so. Babu mawadda. Inda mawadda ne, cewa za ta yi ko za a jefa ta a rijiya kai za ta aura. A ce talaka ne keke yake hawa, ta ce ni ma an ban tarihi mahaifina ai jaki yake hawa, daga baya ya samu keke. Tana jin wannan a cikin ranta. To wannan kakkumanta ji muna magana wurin zaɓo ma wace ce wanda za a yi tarbiyyar gida da ita ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan ya ce mai addini, to wace ce mace mai addini? Mace mai addini galibi muna fassara ta cewa da ita ce macen da take da ilimi. Wasu haka suke fassarawa, amma maganan gaskiya ba wannan ne cikakken yadda ya dace mu fassara mace mai addini ba. Asalin abin da zaka fassara mace mai addini ita ce mace mai biyayya da ƙauna a gare ka. Saboda idan mace tana son ka, mace tana maka biyayya, ko ba ta da addini, goben nan zaka maida ta tafi wancan mai addinin da kake gani. Dan ba za ka ce ta je makaranta ta ki zuwa ba, ba za ka koya mata ta ki mai da hankali ba. In ka fita kasuwa ma muraja'a za ta yi na abin da kake koya don ta koya. Amma wancan mai addinin galibi in mace tana da karatu ma da yawa, musamman ya zo kansu ɗaya ilimi da mijinta ko ta ɗara shi, da me yasa ba zai ga walakanci ƙwarai da gaske. Zai ga ji maganganu da ransa baya so, zai ga yadda za a ƙasƙantar da matsayinsa saboda wannan ilimin da take da shi wanda ya fi nashi yawa. Ina fata muna ganewa. Wannan ana samun waɗanda ba haka suke ba, amma qalilun ma ba su da yawa. Akan samu wanda suke da ilimin kuma ilimin ya sa su biyayya da da'a, amma maganar gaskiya a tajriba ta rayuwa waɗannan su ne ‘yan kaɗan daga cikin irin matan da ake samu a cikin al'ummar. Sannan sai bayan wannan ma iya cewa mace mai addini, kamar yadda na faɗa, ita ce wadda take son ka kuma take ma Allah biyayya cikin al'amarinka. In ka umurce ta tana maka da'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace ad-dunya mata, duniya da kuke gani gaba ɗayanta ɗan jin daɗi ne na wucin gadi. Wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, mafi alkhairin jin daɗin duniya kuwa shine Allah ya baka mace ta gari. A wani wurin ya ce ita ce wanda in ka kalle ta ta faranta maka rai, Ba na nufin sai ta zama faratas balarabiya ba ne, a'a, in ka kalle ta ce maka murmushi, tana baka saƙon tana ƙaunarka, ba matsala tsakaninka da ita. Saboda mace ko balarabiya ne ba ƙwarai shi aka kalle ta ta banka ma harara ta tsaki, ai sai kaga ta koma baka dulum, ko ba haka bane? Kamar ba ta da wani amfani ma a rayuwarka, ka ji kunci a cikin rayuwa ƙwarai da gaske. Akwai mutumin da abokinmu ya dan kawun abokinmu ne, ya je wurinsa a wata jiha daga cikin jihohinmu na Najeriya. Yana shigowa sai tadda shi suna zaune da iyalinsa. Ya gaishe shi, ya gaishe da ita iyalin a matsayin innarsa. Sai ya kalle shi ya ce, "Wane?" Ya ce, "Kai yaro ne, zauna a nan, zauna a ƙasa." Ya zauna. Ya ce, "Idan ka tashi aure, kar ka taɓa auren mace irin innarka." Ya nuna ta, ya ce, "Wannan innar ta kar ka taɓa auren kamanta." Ya ce, "Na bi kyau, yanzu ina nadama, ina jin haushinta, ita ma ga ta nan haushina take ji." Ta ce, "Haka ne." Bai tana ya an wayi gari yana ya rasa yanda zai da ita, an hayayyafa ko ya sake ta bata saku ba, ma'ana dai ta riga ta kama gida ta yi faɗi. Sannan kuma ita ma tana ga kwaɗayin abin hannun shi, kuma tana ga in ta fita yanzu ma ba inda za ta. Don haka ake ta zaman doya da manja, ana cakuɗa juna. To wanda kuma ba haka musulunci ke asalin buƙata ba. To da haka, ya ku ƴan uwa, a matakai yanzu na zaɓen abokin zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba mana wanda take asalin wato mai addini, mai son Allah da manzanta, wanda kuma take ɗaukan darasi a cikin rayuwa idan an nuna ce ta zuwa ga kuskurenta, ko ta samu ƙarfin gwiwa idan an ɗora ta akan daidai. To sai kuma mu maza ɗin, duk da dai ba matan ana, amma na san suna bin mu ta social media, abin zai amfane su ƙwarai da gaske. Kun san ba a zuwa wurin tarbiyya taɓa maza kaɗai ba taɓa mata ba, ko a taɓa mata ba taɓa maza ba, sai a koma ana ɗingishi. An fahimci ma'anar ɗingishi ko? Wani na ganin shi ke daidai, ɗan uwansa na kan kuskure, wanda kuma a shari'a ba haka abin yake ba. Don haka su mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, har wa yau hadithin Abi Huraira radiyallahu aura masa, ku ba sa aure. Menene ake nufi da mutum mai addini shi ma a wannan ɓangaren? Bi ma'ana, ba a ba mutum aure idan baya bin Allah, bai ma Allah da'a. Domin duk mutumin da bai ma Allah da manzansa biyayya ba, kai ma dan adam ba kai sai maka da'a ba. In dai mutum ba zai ji tsoron Allah ba, to kai ma za a waye gari kai ba wani abun tsoro ne a wurinsa. So saboda haka ana gane mutum wannan mai addini a wannan babin, kamar yadda malamai suka faɗa. Na farko shine idan ka kalli wanda ke tarayya da mutum irin wannan, idan mutumin banza ne, to wancan ma ɗan uwan shi ne, saboda ba a taɓa yin abota sai idan hali ya zama ɗaya. ‘Yan uwantaka ne, baka da zaɓi. Wane yayanka ne, wane ƙaninka ne, ba kai ka zaɓi ya zama wanka ba ko ƙaninka, haka kaga Allah ya ƙaddara mahaifinku ya haife ku tare, kuma baka da canji, dole ne ka yi da shi. To irin wancan abotan da na faɗa, wani lokaci zaka ga ta fi ma mutum tasiri fiye da ɗan uwansa ma na jini. Za ga akwai a cikin ‘yan uwanka wanda ma ba ku cika inuwa ɗaya ba, wani ma kila kawai kana mai magana akan dole ne, in kun haɗu sai ku zauna wuri, sai wani ma sai ku yi wata 3 ba ku haɗu da juna ba, kuma baka ji a ranka ka damu. Amma akwai wanda ko awa 24 aka yi baka ji shi ba, sai ka yi waya, sai ka yi WhatsApp, ko sai ka je inda yake. To irin wannan aka ga ba mutum ne na gari ba, tabbas shi ma wancan ɗin ɓoyewa yake, amma ba mutumin kirki ba ne. Saboda shi abota yana zuwa sai yana zuwa daidai da hali ne. Idan abin nan yake ana so a san wane ne mutum. To sai kuma na biyu su ne makwabtan mutum. Saboda duk yanda mutum ke da makwabta, makwabcinka yana fin sanin halinka fiye da mahaifinka ma ko ɗan uwanka wani lokaci. Saboda komai naka da tashinka da fitanka da dawowanka da kwanciyanka